Wanda ya ci abinci ko ya sha ruwa a cikin yinin Ramadan, Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi. Ko? Wannan shine lafazin. Ya ƙarasa azuminsa. Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi. Kai sai ka fahimci ba zai biya ba. Ko? Wasu ka ce, kai, wa ya gaya ma? Biya zai. To dukkan ku yanzu ana so a tambaye ku, a ina kuka fahimci wannan gardama da ta tashi tsakaninku? Dan Allah kuma da hankali kan nassi. Kun ji? Shine raba gardama. Da Larabci aka yi magana, ko kai ba Balarabe ba ne, yau da gobe ya kai ka san man akala aw shariba nasiyan fi nahari Ramadana fal yukmil sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Ina kar a biya? A ciki akwai? Ina a biya? Babu. To na me kuke yin gardama? Wannan ce ku biya, wannan ce kar ku biya. Ina kuka samu wannan gardaman, daga ina ta fito? Nassi dai bai kawo ta. Abin da ake ce masa ba nassi za mu ce ba, zahiri. Don akwai bambanci tsakanin zahiri da nassi. Zahir daban, nassu daban. Sai mu ce to, ba ita a lafazin nassi, sai da zahiri. Shin dama idan mutum ya sha ruwa cikin azumi da yini, a yinin azumi da rana ya sha ruwa saboda mantawa ya yi, wato kenan sai ya ci gaba da ci? Na? Ba ƙarasa zai ba. Hadisi ya ce ƙarasa. Allah ne ya ciyar da shi, wannan ya shayar da shi. To, waɗanda suka ce kar ba a biya, saboda Allahn da ya ce kar ya ci ya sha, kar ya ci kar ya sha, shi ya ciyar da shi ya shayar da shi a babi ya manta, ko ba haka ba? To ba zai ko ce ya mayar ba. Ai shi ne ya ba shi sha, ya bar shi, shi ya bar shi ya ci, ya bar shi kuma ya sha. Allah sa kun gane. Saboda haka ba maganan biya.